أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan March, shekara ta 2026, inda aka saba gudanar da tafsiri da karance-karance na Malam Bashir Ahmad Sani Sakkwato a wannan gari na Sakkwato, a wannan anguwa ta Koko Road, kuma a cikin babban birnin Sakkwato. Yau, kamar yadda muka al'adata cewa yau muna shirye-shirye domin ganin mun rufe wannan tafsiri na wannan shekara. Allah cikin ikonsa da iyawarsa da amincewarsa ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri. Da yawan mutane sun yi ƙudurin su ga cewa sun kawo wannan lokaci, amma Allah bai nufa ba. Na farko, wasu suna da lalurorinsu, sun so su yi, amma larurori sun yi musu yawa, ba su samu sun samu halartar wannan wurin ba. Wasu kuma a'a, ƙarfi ne na rashin lafiya ta kucce musu, su kuma ba su samu damar zuwa wannan wurin ba. Wasu kuma menene ya faru da su? Allah ya ɗiban musu iya abin da ya ɗiban musu na rayuwa, wanda mu sani kowa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin mai rai zai ɗanɗani mutuwa. To haƙiƙa wannan yana nuna mana cewa mun samu babban rabo samun halartar wannan wurin. Na san mutane na ta tunanin cewa suna son su ga malam ya tsaya a wannan bagire musamman. To hakikanin gaskiya, kamar yadda muka sani ko kuma muka iya namu ƙoƙari ganin cewa malam ya samu halartar wannan wurin, amma saboda wasu tangarɗa waɗanda ba za mu so mu faɗe su a wannan wurin ba, amma malam yana cikin ƙoshin lafiya, babu wani abu da ya faru da shi, amma abu ne wanda ya taso wanda ba irin wannan bagire ya kamata mu yi irin wannan bayanin ba, amma kamar yadda muka ce, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda aka sani, ya ba da saƙo, ya ce a yi ƙoƙari a isan ma al'ummar jihar Sokoto, kai da ma ƙasa baki ɗaya, na cewa dukkan mu mabiyan shi da kuma masu sauraren shi ta kafofin sadarwa daban-daban, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da waɗannan abubuwan da zai gaya muna. Daga farko gashi ya rubuta wannan abun kamar haka, zan karanta da kuma sauran bayanan da za su biyo baya. Daga farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam yana yi muku fatan alkhairi da kuma yi muku addu'o'i, musamman mutanen karkara da kuma mutanen jihar Sokoto baki ɗaya. Sa'annan yana kira gare ku mutanen jihar Sokoto baki ɗayansu da a zauna lafiya, kada a kawo tashin hankali a cikin dukkanin al'amura, domin yin haka zai iya kawo cikas ga rayuwarmu da kuma dukkanin abin da muke buƙata. Ya jaddada cewa zaman lafiya shine ginshiki na duk al'amarin da ake nema. Ya ce kada a yi amfani da wani abu don tashin hankali a cikin al'umma. Game da soke-soken da kuma ake yi masa na fitowarsa takara ko kuma wani abu, ya ce kada wani ya ɗauke shi akan matsayin tashin hankali ko ta'addanci. Ya ce duka waɗannan abubuwa ba wani abu ba ne illa ci gaba. Malam ya yi bayani kuma har yau akan maganar soke-soken da 'yan adawa suke yi na cewa babban abin da ya kamata a yi shine al'umma su je su yanki katin zaɓensu, wanda shine makaminsu da kuma abin da za su iya kawo ci gaba a wannan hakin. Tashin hankali ba zai iya kawo mana komai ba face wannan al'amari. Game da 'yan barandan siyasa ke yi, malam ya sa wato account ɗinsa a shafuffuka daban-daban na sadarwa. Ya ce mutane su yi amfani da wannan daman domin taimakawa, kuma mu sani cewa da yawan mutane suna yin irin waɗannan abubuwa wanda ya kamata a yi la'akari da su. Dukkan wanda ya aminta da malam da addininsa, ya kasance yana karantar da shi sama da shekara 20, yana iya ƙoƙarinsa domin ya ga ya jaddadar da Kur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kasance mabiyi gare shi a cikin dukkanin halayensa masu kyau. Sakkwatawa, duk wanda ya san ku ya san mutane ne masu hankali kuma masu biyayya, masu bin doka da oda. Yana kira gare ku da ku sani cewa duk masu irin waɗannan abubuwan ya kamata su yi la'akari da irin abubuwan da suke zuwa suna dawowa.
Da musamman ga masu zage-zage cewa ga wasu nan suna kashe kuɗaɗe biliyoyi, amma ba a zage su ba, sai wanda ya kasance yana karantar da addini sama da shekara 25. Ya Sakkwatawa, kowa ya san ku mutane ne masu daraja, masu ganin girmamawa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ku ne jikokin mujaddidi. Saboda haka ana kira gare ku da ku yi aiki tukuru ganin cewa kun samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Daga ƙarshe yana kira ga hankalin jama'a da a saurare shi nan ɗan lokaci kaɗan, domin zai fito ya sanar da mutane jam'iyyar da zai fito da kuma manufofinsa domin kawo ci gaba da kuma kwanciyar hankali da mai da martabar Sokoto a inda aka santa tuntuni. Wannan shine saƙon abin da malam ya karanta ya ba da a sanar da al'ummar musulmi. Muna ƙoƙari. Wannan yana nuna cewa kamar yadda wannan takarda ta zo, ana kira gare mu dukkan mu mu ba da namu haɗin kai, musamman ga duk al'amari da ya faru. Babu abin da za mu iya yi sai dai mu mai da dukkanin al'amuran mu zuwa ga Allah, mu yi ta addu'a, musamman waɗannan kwanaki ƙarshe na 10 wannan Ramadan, mu ta yawaita addu'a ga dukkanin al'amuran mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya mu kowa buƙatocinsa na alkhairi. Sanarwa ta biyu ita ce, musamman akwai mutane da yawa da suka taimaka da addu'o'i da abubuwansu ganin cewa wannan tafsiri ya gudana tun daga ranar farko har isa ga yanzu, da masu zuwa daga wurare daban-daban. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya ma kowa buƙatocin shi na alkhairi. Haka kuma za a ga takardu har yanzu suna zagayawa, a yi ƙoƙari a taimaka fi sabilillah, saboda da taimakon ku ne ake ƙoƙari a ga an gudanar da duk abubuwan da ake yi na taimakon al'umma baki ɗaya. Saboda haka muna kira gare ku da ku kasance masu bin doka da oda. Duk wanda ya san karantarwar malam ya san babu karantarwa na tashin hankali, babu karantarwa na cewa a zubar da jini ko wani abu. Wannan bagire ne wanda ake zama a yi karatu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su. Duk abin da aka karantar, to a yi amfani da wannan aikin, a gan shi a cikin aikinka, ba wai ka karanta ba ba kai aiki ba. Aiki shine babban abu. An karantar, saboda haka mu yi amfani da wannan dama a duk inda muka samu kawunan mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mu kowa bukatocin shi na alheri. Musamman kullum ina jinjina ma media wanda suke yin faɗi tashi kullum su ga cewa wannan karatu ya isa ba dare ba rana. Muna ƙoƙari, muna roƙon Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Musamman security, su ma sun yi irin nasu ƙoƙari ganin cewa an samu zaman lafiya a wannan wuri, babu hargitsi kuma babu tashin hankali. Haka kuma makwabtan wannan masallaci su ma muna gode musu sosai, sun yi nasu irin gudunmuwa. Allah Ubangiji ya tara mu gaba ɗaya a gidan Aljannatul Firdaus. Ya Allah, ƙasar mu da ake ta yaƙe-yaƙe, musamman gabacin Sokoto da Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da Niger da Maiduguri da Borno da dukkanin arewacin Najeriya da kuma duk inda musulmi suke, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo muna sauƙi, ya taimake mu. Yanda muka haɗu a wannan wuri, Ubangiji Allah ka haɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna. Dukkan ayyukan da muka yi na alkhairi a cikin wannan wata Ramadan, Allah Ubangiji ya karɓa muna, Allah ya sada mu da mafificin alkhairi, Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.